الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan darasi na wanda muka ce za mu yi magana akan istighfari, da sai satin ya shigo da larurai iri daban-daban, kuma har yau din ma dai larurar ba ta gushe ba. Yanzu ma da muka zo mun samu akwai janaza, kuma da haka ba a fara da wuri ba. Daɗin shi ne a gurguje, wanda yake da alƙalami sai ya ɗauka in zai jote, in kuma rakodin ma za ka yi saboda amfanin abin da za mu faɗi, sai ka yi ƙoƙari ka yi, kana da takarda da bairo, ka yi jotin ɗin abubuwa. In lokaci ya kai mu, abubuwa guda 40 za mu ambata, kuma a gurguje. Babu ɗaya cikin 40 ɗin nan da kowa baya buƙatarsa a rayuwa. Kowane mutum yana da buƙatar samuwar waɗannan abubuwa guda 40 a cikin rayuwa. So kuma wannan abun shine al-istighfar wa fawaiduhu, shine istighfari da kuma wato fa'idojinsa, khususan a irin wannan lokaci da ake ciki na abubuwa sun yi tsanani, akwai tsada, akwai fargaba, akwai tsoro, akwai waye da sauransu duka. Za mu ambaci menene shi istighfari, amma za mu fara ne da tambayoyi akan darasin. Tambaya ta farko shine, hal turidu takfiru sayyi'at? Shin kana son a kankare maka zunubai? Shin kana son a kankare ma zunubai? Wa ziyadatul hasanat, kuma kana son a ƙara maka kyawawan ayyuka? Wa raf'ul darajat, kuma kana son a ɗaukaka maka daraja? Duk waɗannan kuna so? Tambaya ta biyu, hal turidu zurriyata tayyiba? Shin kana son ka samu ƴaƴa nagartattu? Wataƙila ba ka yi aure ba, mai yiwa wani kuma ya riga ya aura, in ma nagartattun ne, in ma ba nagartattun ba ne da ya riga ya samu. Hal turidu zurriyata tayyiba? Kana son ka samu zurriya nagartacciya? Wal waladu salih, kuma kana son ka samu ɗa nagartacce? Wal malul halal, kana son ka samu kuɗi na halal? Wal rizqul wasi', kana son ka samu yalwataccen arziki da bai karewa har sai ya raka ka zuwa mutuwa? Wa yake son wannan? Oke, ba kwa so ko? Okay. To. Tambaya ta uku, hal tatamanna rahatal bal? Kana son ka samu hutun zuciya? Wato kullum baka cikin takaici da samun sauƙi a rayuwa, kana son haka? Wa tumaninatal qalbi, kana son ka samu nutsuwar zuciya wanda ba ta da firgici, ba ta cikin tashin hankali, kana son wannan? Tambaya ta huɗu ko ta ɗaya ta huɗu, hal turidu sihhatal badan? Kana son jikinka ya lafiya? Kowa yana son ya samu lafiya? Wassalamata min al-ahat wal amrad, kuma kana son ka samu kuɓuta daga dukkan wasu aibubbuka da cututtukan rashin lafiya? Waɗannan tambayoyi guda huɗu wanda wasu sun haifi biyu a cikinsu, wasu haifi uku uku. Idan kowa ya yarda ya amsa wannan tambaya ko kuma tambayar da ake masa yana so, alaika bil istighfar. Duk waɗannan abin da muka tambaya amsar su shine muna korar ka da yin istighfari. Ka tsaya ka rinka yin istighfari. قال الله تعالى في كتابه العزيز، Allah ya faɗa a cikin littafinsa mabuwayi da ɗaukaka, yana cewa istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, summa tubu ilaihi, sa'an nan ku koma zuwa gare shi, yumatti'ukum mata'an hasana, Zai jiyar da ku daɗi, daɗi mai kyau. Alkawari Allah ya ko? Alkawari Ubangiji. Wa anistaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, summa tubu ilayhi, sa'annan ku tuba gare shi. Yumatti'ukum, zai jiyar da ku daɗi, mata'an hasana, jin daɗi mai kyau. Wa qala azza wa jalla, a wata ayar Allah ya sake faɗi yana cewa: qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ka gaya ma bayina waɗanda suka yi israfi, suka yi barna wato a bisa kawunansu, la taqnatu min rahmatillah, kada ku daina ƙauna daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah shi yake gafarta zunubai gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, domin Allah shine mai gafara kuma mai tausayi. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yake cewa: man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Manzo Allah ya ce wanda ya lizimci istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Allah zai sanya masa mafita daga kowane irin takaici da bakin ciki. Wa min kulli dhiqin makhraja, daga kowane kuncin rayuwa Allah zai sanya masa mafita. Wa razaqahu, zai azurta shi, min haythu la yahtasib, ta inda baya tsammani. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: man qala hina ya'wi ila firash, wanda duk lokacin da ya zo ya kwanta akan gadonsa da daddare sai ya ce: astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh, yayi wannan za a gafarta masa kurakuransa, ko da kuwa kurakuran sun kai ganyayyakin bishiya, wato Allah zai gafarta mishi. La shakka anna al-istighfara ma'murun bihi li qawlihi ta'ala. Istighfari wani abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurni da a yi shi, da faɗinsa da ya ce: wastaghfirullah, ku nemi Allah gafara. Wala yalzamu an yakuna min ma'siyatin, ba wai dole sai kayi zunubi ake istighfari ba, domin an faɗa wani zai ji cewa shi to wani laifi yayi, amma ko in dai a gaban Allah zaka iya cewa wani laifi kai, sai an baka amsa sannan kai istighfari, don kuwa ba za ka shiga matsala. A gaban Allah in ya ce ku nemi gafara sannan ka ce wani laifi kai, ba daidai ba ne ko? Ba daidai ba ne kai wannan tambaya. Wa qad yastaghfiru al-insanu an ashiya'in fa'alaha qadima. Mutum yana iya neman istighfari da gafara a gurin Allah akan wasu abubuwa da ya aikata a can baya. Summa innal insana qad yukhti'u, mutum zai iya zamantowa zamanto mai kuskure, wa huwa ghairu muntabih, amma ba tare da ya faɗaka, ba tare da ya faɗaka akan cewa shi mai kuskure ba ne. Annahu qad akhta'a, zai iya yiwa yayi kuskure kuma, wa qad yadhnubu, zai iya yiwa yayi zunubi, wa huwa ghairu muntabihin annahu adnab, ba zai iya faɗakar cewa ya zama mai laifi ba. To kenan tunda zaka iya yin laifi amma baka san kayi laifin ba, ya kamata ko da yaushe ka lizumci me? Ka lizumci istighfari. Fada'ilul istighfar, ga wasu abubuwa da Allah ku kalle su da idon basira, ku saurare su kuma ku kalle su da idon basira, yadda Qur'ani ya yi amfani da su akan mutumin da yake istighfari zai samu waɗannan abubuwa. Yace annahu sababun li maghfirati dhunub. Abu na farko dai istighfari sababi ne na a yafe maka zunubanka. Wannan ya zo a cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Annabi Nuhu ya ce na ce su nemi gafarar ubangijinsu domin ai Allah ya kasance mai yawan gafara ne. Kenan istighfari zai zama maka sababin samun mai gafara a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan Qur'ani ya ce idan an rasa ruwan sama a yi istighfari, Saboda ya ce nuzulul amtar yana sabbaba samar da ruwan sama. Wannan ku ya zo a cikin faɗin Allah da ya ce yursilus samaa alaikum midrara. Daga sama Allah zai aiko muku da ruwa mai daɗin sha kuma mai kwalala. Wani abu ba mu fara lissafin waɗannan abubuwan ba da ba, masu rubuta ba mu zo kan abun da muke ba. Wannan muna gabatar da matsayin istighfari kafin mu fara lissafin maka abin da zai yi ma. Yawa, al-imtidad bil amwali wal banin. Istighfari yana sa kuɗin ka su rinka karuwa. Kasan mutane suna son kuɗi, yana sa kuɗi su rinka karuwa. Saboda Qur'ani ya ce wa yumdidukum bi amwal, zan kare ku da kuɗi in kuna istighfari, wa banin, zan kare ku da kuma ƴaƴa. Wani abu da yake sababawa shine dukhulul jannat, yakan sa ka shiga aljanna. Saboda Qur'ani ya ce wa yaj'al lakum jannat, Allah zai sanya muku aljannoni. Ziyadatul quwwa fi kulli ma'aniha. Sannan istighfari yana ƙara ma ɗan adam ƙarfi a kowane irin ma'anar ƙarfi da ka sani, ƙarfin mulki ko ƙarfin arziki ko ƙarfin ilimi ko ƙarfin basira ko ma dai ƙarfin kowane irin ƙarfi da wanda ɗan adam yake buƙata. To idan ya kama istighfari da kowane ɓangare zai iya samun wannan ƙarfin. Saboda faɗin Allah da ya ce wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, idan kuna istighfari zai ƙara muku ƙarfin ku zuwa ga ƙarfin da kuke da shi. Almata'ul hasan zai baka jin daɗi mai kyau, shine zaka rinka jin daɗi a rayuwa. Mutane idan an ce jin daɗi, wani yakan ɗauki jin daɗin sai ya tura gidan mai kuɗi, wani kuma yakan tura gidan gwamnati ce suna jin daɗi. Duk ba a nan jin daɗi yake ba shi a gurin Allah ba. A wannan kusan wannan hauma hauma ce ma in ka kula da ita, ba ma abin da za a kira shi jin daɗi ba ne, illa kawai ma za a kira shi tashin hankali. Yawa, amma jin daɗi a rayuwa shine Allah ya ɗauke maka damuwa, ya sa ka mai bin Allah, ya sa ka duk lokacin da ibada ta zo nishaɗi kake baka fushi, to ka gama jin daɗin rayuwa. Yumatti'ukum mata'an hasana, Allah ya ce in kun yi zan jiyar da ku daɗi daɗi wanda yake mai kyau. Dafu'ul bala, ana tunkuɗe bala'i, wanda a yanzu mutane suna cikin bala'o'i iri daban-daban. Nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce ba zan muku azaba ba matuƙar kuna istighfari. Ubangijin ku bai zama wanda zai muku azaba ba matuƙar kuna yin istighfari. Wa huwa sababun li ita'i kulli dhi fadlin fadla. Kuma istighfari yana jawo dukkan wani ma'abocin falala, Allah Ubangiji zai bashi falalarsa a ƙarƙashin istighfari. Saboda ya ce wa yu'ti kullu dhi fadlin fadla, za mu ba ma dukkan ma'abocin falala falalarsa. Al'ibada ahwaju ma yakununa ila al-istighfar, wato bayi al'ibad bayi na Allah ahwaju suna cikin matsananciyar buƙatar su kasance masu tuba zuwa ga Allah, li'annahum yukhti'una bil-layli wan-nahar, domin mutane suna kuskure cikin dare suna kuma kuskure cikin rana, don haka suna da buƙatar rayuwa da istighfari da tare da su. Wa idza astaghfaru Allah, idan sun nemi Allah gafara, ghafara Allah lahum, Allah zai gafarta musu kuma zai saukar musu da rahama, domin cewa yayi laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun, me yasa ba za ku nemi gafarar Allah ba? Tabbas za a ba ku rahama, za mu ji tausayin ku, ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi kansa istighfarin ya karkasu, yana da lokuta iri daban-daban. Abu na farko shine babban jigo da ake koyi da shi shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, li'annahu kana yastaghfiru Allah fil majlis. A zama ɗaya annabi yana yin istighfari in ya zauna, ya zauna zama ɗaya. Ma'anar wannan yana nufin in ya zauna ya kama istighfari bai yankewa sai yayi sau 70.
A wani lokacin kuma mi'atu marra, an gane, yakan yi sau 100. An gane, nan ma ina jin ana cewa istighfari 70, ko kuna yin 70 din, ko kuma dai kawai ana faɗa ne ba in dai ba ta mutanen can daku ba. Eh, muka yi sallah a wani gari can, ba zan faɗa ba. Muka yi sallah sai aka ce mu kawo salati 50 50 mu. A na fara ban kai guda biyar ba sai dai an ce an yi fatiha. Da yadda muka fito sai nake tambayar wani, nace an ce sau 50. Ya ce mu ai aiki ake a ajiye ai, in ka zo sai ka ce ka ba da 50 kawai, nace da baki haka. Kaga akwai irin wannan. Saboda haka a ɗaya ruwayar manzo Allah in ya zauna yana istighfari sau 70, wani lokacin kuma sau 100. So sannan al-istighfaru mashru'un fi kulli waqtin, a kowane lokaci an shar'anta kai istighfar. Ko kana da janaba za ka yi astaghfirullah, ko mace tana haila ba, ko mace tana cikin jinin nifasi za ta. A kawai inda ba za a yi ba shine in kana cikin banɗaki, amma a kodayaushe za ka iya yi. Walakinahu yajibu inda fi'il dhunub, amma lokacin da mutum yayi zunubi yin istighfari ya zama wajibi a wannan lokacin, a lokacin da kai aikata aikin zunubi. Wa yustahabbu ba'da al-a'mal as-salihah, sannan ana son yin istighfari a lokacin da kai aiki na gari ma, balle kuma laifi. Aiki na gari ma idan kai ana buƙatar kai istighfari. Misali kal istighfari thalasa ba'da as-salah. Sallah babban aiki ne, amma kaga annabi idan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah yakan ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. To idan har sallah duk girmanta daga an sallame babu abin da yake fara biyowa daga bakin annabi sai istighfar, so ina kuma da wanda ya zunubi? Ina jin dai an fahimci menene girman abu. Kal istighfari ba'da al-hajj, haka bayan aikin hajji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya gaya masa cikin alqur'ani ya ce wato bayan wato fa idza qadaytum manasikakum ya ce fazkurullah, in kun ƙare aikin haji ku ambaci Allah, wastaghfiruhu, ku nemi gafarar Ubangijinku tabaraka wa ta'ala. Haka nan a bayan wasu ayyuka akwai istighfar. Wa yustahabbu aidan fil ashar, lokacin yin sahur lokaci ne wanda ake da buƙatar istighfar. Har ma Sayyidina Umar misali in yayi sallar dare kafin alfijiri ya keto to istighfari kawai yake yi. An tambaye shi ya ce saboda Qur'ani ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun, lokacin sahur istighfari Allah ya ce mu'mine suke kuma ya ba musu yi. Siyagul istighfar ga sigogi wajen guda bakwai wanda kowanne istighfari ne a cikin siga ɗaya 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 guda bakwai. Sigar farko wadda kuma ita ce mafificiya kuma mu cika yin ta ba, ba mu cika yin ta ba kuma ita ce mafificiya, ita ce wanda annabi ya ce sayyidul istighfar, shugaban istighfaran gaba ɗayan su in ka tattara su, shugaban su shine wa huwa afdaluha, kuma shine mafifici. Wa huwa an yaqula, shine bawa ya ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan shine sayyidul istighfar, kuma shi ake son ka maimaita kai kai, shine sayyidul istighfar. Sannan sai nau'in istighfari na biyu shine wanda muka fi astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wannan. Sannan sai nau'i na uku wanda ba kowa ke yin sa ba, suna yin sa cikin sujjada, rabbighfirli, rabbighfirli, rabbighfirli.
Sai kuma istighfari mai mataki na huɗu shine Allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Wannan shi ma ana yin sa a gurbin in an sallame wato sallah. Sai nau'i na biyar, rabbi ighfir li wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur aw at-tawwabur rahim. Wannan nau'in shi ma wasu ba su cika yinsa ba. Sai nau'i na shida, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa Allah faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Wannan nau'i na shida kenan. Sai kuma istighfari nau'i na bakwai shine astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Waɗannan su ne siyar na istighfar. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama yatanawwa'u fi talab al-maghfira. Annabi ya kasance yana zuwa da su nau'i nau'i. In yayi wannan sai yayi wannan, in yayi wannan sai yayi wannan. Kai ma hakan ake son ka zama kana yi. An gane? Wato kar ka zubar duk sauran ka ɗauki ɗaya tal. A in annabi ya abubuwa sun fito daga wajensa iri daban-daban, to ƙoƙarin da za ka yi shi ne ka ga cewa in sun kai bakwai babu aula ya kamata duk ka iya su. Wannan shine son samu. Idan hakan bai yiwu ba, to sai ka samu wasu daga ciki ka riƙe, ka rinka jujjuyawa a tsakaninsu. Yau in kai wannan, gobe sai kai wannan. To wannan shimfiɗa ce, fawaid na istighfar. Yanzu za mu fara abubuwa guda 40 ɗin da nake magana. Na ɗaya, al-istighfar yatrudu shaitan. Shaitan baya zama a inda ake yin sa. Yanzu gidanka watakila shaitan yayi kaka gida, in dai za ka je ka zauna ka yawaita istighfari, shaitan bai bar gurin. Shaitan bare taɓa zama a inda ake yawaita istighfari, bare zauna a wannan gurin. Akwai wani abun ƙi a duniya wanda ya kamata ka ƙi shi kamar shaitan? Akwai abin da ya kamata ka kora a cikin rayuwarka a ce baya kusa da kai kamar shaitan? Shaitan ya kamata ka zamanto cewa ka kore shi, tare da cewa wani lokaci kuna gayyato shi. Na'am, haka Allah ya faɗa, ya ce akwai wasu mutane suna gayyata shaitan. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu. Allah ya ce hujjar shaitan tana nan akan waɗanda suka gayyato shi, wallazina hum bihi mushrikun, waɗanda suke zuwa suna tarayya da shi a cikin harkokinsu, ko a cikin aurensu, ko a mukamansu, ko a siyasarsu, ko a wani abu, sai sun gayyato shaitan. Su kuma haka suke, kullum suna shirka ne da shaitan a cikin al'amura. To yawaita istighfari yana kore wato shaitan. Na biyu, yurbi Rahman. Istighfari yana sa Allah mai rahama sai ya yarda da kai. Idan Allah ya yarda da kai saboda istighfari da kake yi, sunanka ake bayarwa a ƙofofin sammai guda bakwai. Sai Allah ya sanar da mala'ika Jibrilu ya ce wane ɗan wane ga sunansa kuma ina son sa, na kuma yarda da shi. Dan haka ka ga mala'ikun sama ta ɗaya da sama ta biyu har zuwa ta bakwai, duk sunan nan a basu kuma su yarda da shi kuma su so shi. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne huwal ghafurul wadud. Al-wadud shine mai soyayya, matsananciyar soyayya wanda Allah yake son mutum, amma da wannan hanyar ake bi a samu yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na uku, yuzilul hamma wal gham. Istighfari yana tunkuɗe alham, wato shi ne baƙin ciki, takaici.
Akwai bakin ciki da yake cin ɗan adam a cikin jikinsa, sai ya kama ba zai iya barin zuciyarsa ba. Duk inda ya shiga sai an gane yana da damuwa, duk inda zai yi sai an gane akwai matsala tattare da shi. To wannan su ne algammu wal ham. To istighfari yana gusar maka da irin wannan damuwa. Na huɗu, yajlibul basta wa surur. Shi istighfari yana jawo shimfiɗa ta arziki, kuma yana jawo farin ciki a zuciya. Wato ɗan adam yakan zauna da farin ciki ba tare da yana samun damuwa ba. Na biyar, yunawwirul wajh. Istighfari yana haskaka fiska, yana sa fuskar mai yin sa da zamanto yana cikin annur, wato tana ƙyalli, tana haskawa. Abu na shida shine yajlibur rizq, yana jawo arziki. Wannan ku cikin ayoyin da muka gabatar, Qur'ani ya tabbatar da haka cewa duk wanda ya lizumci istighfari zai samu kuɗi. Ka gwada ka gani, kuma da gaske za ka yi, ba wai kana yi don ka gwada Allah ba. Akwai wanda zai ce bari mu gani, bari mu gwada mu gani, sun ce kaza sun ce kaza, bari mu gwada. To yanzu Allah za ka gwada ko annabi da ya isar da sako, ko kuma wanda yake karanta saƙon da annabi ya isar, wa za ka gwada a ciki? Ba ɗaya daga ciki. Saboda haka ka yadda ka sallama ma Ubangiji, kuma wallahi za ka gani, wallahi ba ka fara. Duk wanda ya riƙe istighfarin nan da gaske, billahi allazi sai rayuwarsa ta canza. Wallahi ba ka fara a ciki, wallahi duk wani kunci da ka sani sai ka samu sauƙin sa. Ka gwada. Kwanan nan muka ce, muka yi magana a rediyo akan cewa sallar dare tana rage yawan cin abinci, sai ka zama kamar wani wali wali haka. Wani sai ya bugo waya ya ce wallahi tallahi abin da na faɗa shi ya gwada, wallahi in yi sallar dare abincin rana baya damu. Haka manzo Allah ya nuna. Saboda haka in ka ga yawan cin kama yayi yawa, ka rinka sallar dare, balle irin wannan lokaci da tsada ta yawa. Yawa. Sa'annan abu na bakwai, yurisul mahabbata Allah lil abd. Wato shi istighfari yana gadar da soyayyar Allah ga bawa. Wato sai ka gaji soyayyar Allah saboda kana yin istighfari, Allah sai ya sa maka soyayyarsa. Abu na takwas ne yurisu muhabbatul abdu lillahi. Sannan ko bayan Allah ya soka, to kuma sai ya sa maka son sa. Ma'ana shi yana son ka, kai ma kuma kana son sa. Wa muraqabatihi, kuma za ka rinka kiyayar Allah. In dai istighfarin ka ya karɓu yadda ya kamata, to ko an ce ka zo mu je wajen sabo a nan ba za ka je ba, saboda wallahi Allah ne zai tsare ka. Amma idan ka ga yanzu an fara kaɗawa kuma kai ne a gaba gaba, to yaudarar kanka kake da istighfarin ma tukunna baka fara shi. Cikin zuciyarka akwai wani munafurci wanda baka gamsu da Allah ba tabaraka wa ta'ala. War ruju'u ilai, kuma za ka rinka komawa zuwa ga Allah. Wal qurbu minhu, kuma za ka rinka kusantar Allah da yawan ayyuka nagartattu. Abu na tara, yurisu zikrullahi lizakir. Idan mutum yana istighfari, yana tunatar masa yawan tuna Allah, wato za ka samu yawan tuna Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Duk halin da ka shiga, in ba kowa to Allah ne a ranka. Amma yanzu sai ka samu wani dare har 12 dare, har ƙarfe 1 dare, har ƙarfe 2 bai yi bacci ba, amma ba abin da yake sakawa sai duniya. Ba zai iya tuno Allah ba, ga damuwa ta ishe shi, ba zai iya tuna Allah ya ce to bari in roƙi Allah wani abu, bari in tashi ne nafila.
Ya kasa bacci, yana lulluɓe kuma cikin mayafi, ba zai iya nafila ba. Inda za ka kira shi zai ce amma ba zai iya yin wani abu da zai kusanta shi ga Allah. So wanda ya riƙi istighfari, Allah Tabaraka wa ta'ala yana sa shi yawan tuna shi. Ma'ana za ka yi ta yawan tuna Allah, ko baccin ka ya ɗauke da daddare, to ba abin da zai zo maka sai tunanin Allah. Wannan ko zai sa ka ƙara kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abu na 10, yuhyi alqalb, wato shi azkar ko kuma abin nan istighfar yana rayar da zuciya. Zukata akwai matattu. Wani marubuci yana cewa abin takaici idan mutum ya mutu sai a yi ta masa jaje dan uwansa idan ya rasu. Yace amma idan zuciyar dan uwansa ta mutu kuma ba za a masa jaje ba. Yanzu misali da wani dan uwanka ko wa ko kani ko mata ko wani ɗa ya rasu, sai a taru a ta maka jaje, amma ga shi zuciyarka ta kekashe da aikin sabo, ba mai jajanta maka, wanda wannan ne kuma ya kamata a maka jaje. Saboda zuciya in ta mutu to magana kuma ya kare, ba sauran alheri a cikinta. Abu na 11, yuzilu alwahshata bayna al-abdi wa rabbi. Shi istighfari yana kawar da wato wahsha. Alwahsha shine ɗayan mutum ya zama wato kamar an kulle ka a ɗakin misali kurkuku. Me kake tunawa? Matarka? Ko ya shari'a za ta kaya? Me kake tunawa? Akwai dai damuwa iri daban-daban wanda suka dame ka a wannan lokacin. To istighfari yana kawar da wannan, ba za ka taɓa samun sa ba tsakaninka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na 12, ya huttu sayyi'at, yana kankare ya karkade dukkan munanan ayyuka. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana tafiya, sai suka iso wata bishiya ta bushe, ganyenta cif cif akan ta duk sun bushe. Sai manzo Allah ya ɗauki sandarsa sai ya bugi bishiyar, sai ganye suka tarwatse suka zube a ƙasa. Sai ya sake bugawa, sai duk ganyen suka kaɗe gaba ɗaya, babu ko ganye ɗaya a kan. Sai ya ce musu wallahi yadda kuka gana kaɗe wannan bishiyar babu ganye, ya ce haka istighfari yake a zunuban ɗan adam, tarwatsa su kawai yake watsar da su, ba za ka taɓa zama da zunubi ba idan kana yi. Na 13, yanfa'u sahibahu inda shada'i. Istighfari yana ambata ko yana amfanar abokin shi, ma'ana mai yin sa kenan. Istighfari yana ambata yana amfanar mai yin sa inda shada'idi, lokacin da abubuwa suka yi tsanani. Abubuwa ɗan adam yakan zamanto a wani lokaci yana cikin wadata, a wani lokaci kuma yana cikin tsanani. Rayuwa haka take tafiya. To duk ne wanda ya kama istighfari lokacin da tsanani ya zo, to wancan istighfarin zan sa in ji Allah ya taimake ka ya fitar da kai daga tsananin da kake ciki. Kaga kenan ko dan wannan ya kamata ka kama kai tai, saboda lokacin da tsanani ya zo to sai a saukar maka da amfaninsa, sai a kawar maka da wancan matsala. Na 14, sababin litanazzul sakina wa ghashiyanir rahma wa hufuful mala'ika. Istighfari yana sabbaba saukar nutsuwa. Duk mutane da kaga suna cikin fauda da ruɗu, ana tashin hankali, kowa ya can, mutane sun zama kamar fari, in wannan ya kudu sai wannan ya arewa, sai a yi ta karo. In kaga mutane suna cikin fauda to sun yi watsi da istighfar. Amma idan za su yi shi tsakani da Allah, Allah sai ya sa musu nutsuwa, kuma zai kawo rahama ta lulluɓe su, kuma zai sa mala'iku su rinka ba su kariya. Na 15, anna fihi shughlan anil ghiba, wanda zai shagaltar da harshen sa da istighfari to ya kuɓuta kuma ya wofantu, ya shagaltu daga barin giba da annamimanci da alfasha. Idan ka riƙe harshenka kana ta istighfari, ba za a same ka kana cin naman wani ba, ba za a same ka kana ruga ashar, ba za a same ka kana alfasha, kana faɗan wasu maganganun da ba su kenan ba. Babu.
Na 16, annahu yu'amminu min al-hasrati yawm al-qiyamah. Istighfari yana sa ka amintu daga wata hasara da ake samu in an tada alkiyama. Masu hasara su ne waɗanda sun mutu ba su da aiki nagari, ga su a lahira ba aiki nagari. Allah ya ce sun yi asarar kansu da kansu ma tukuna, ba wai maganar ma wani abun su ba, kansu suka yi asara. To istighfari zai baka aminci da kariya daga shiga irin wannan asarar a ranar tashin alkiyama. Na 17, annahu ma'al buka'i fi khalwatin sababun li izlalin lil abdi yawm al-qiyamah tahta dhilli arshi. Shine musamman idan kana istighfari kana zubar da hawaye dan tuna abin da kake ciki a lokacin da kake kai kadai a cikin ɗaki, kana istighfari kana tuna irin zunuban da ka aikata, kuma kana istighfari hawaye ya zubo maka, to wannan zai sa Allah ya maka inuwa a al'arshinsa ranar tashin alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshinsa. Abu na 18, azzikiru amanun min nisyanillah. Shi istighfari wato da yawan ambaton Allah amana ce, wani abu ne mai amintar da ɗan adam daga mantawa da Allah. Akwai waɗanda suke mantawa da Allah, idan kaga sun tuno Allah to sai in wahala ta cin masu, a nan ne za ka ji ya ce wayyo Allah. Amma duk lokacin da yake jin daɗi da shargallansa baya tuna Allah, ya manta da Allah gaba ɗaya. To mai istighfari, istighfarin yakan sa masa ba zai zamanto wato mai mantawa da ubangijinsa ba. Na 19, annahu amanun minan nifaq. Istighfari yana sa ɗan adam ya amintu wato daga munafurci. Kun san an ce akwai alamomin munafurci guda uku, ba su kaɗai ba ne, ba su kaɗai ba ne. Sai aka idan ya yi zance yakan yi ƙarya ko idan ya yi alkawari kuma baya cikawa, idan kuma an bashi amana yakan ci. To wannan su ne kamar yadda mai littafin al-khushu yake cewa ai waɗannan su ne manya-manyan alamomi, amma a ƙarƙashin su suna nan yawa. To duk wani nau'in munafurci da ka sani, to istighfari zai amintar da kai zuciyarka ba za ta rinka karɓar irin wannan munafurcin ba, ba za a same ka da munafurci ba. Yanzu misali za ka ga ka zo aji kana koyarwa, bayan minti 20 sai wani ɗalibi ya zo ce masa ya yi latti. Me ya sa kai latti? In ba sa ba ƙarya zai, ba zai iya faɗan gaskiya ba. To za ka sa shi cikin waɗancan idza hadasa kaza ba zai shiga ba. Saboda da wani ya ce maka ko bai samu a taɓa ba, kuma dama bai yi da mai a taɓa zai ɗauke shi a inda ya tsaya ba. Shi mai taɓa fitowa ya kai ma fitowa kai, ba agreement a tsakanin ku, in ka gan shi ne ka tsare. Annahu aysarul ibadat shine na 20 kenan. Annahu aysarul ibadat, wato istighfari ibada ce mai sauƙi, mai sauƙin gaske. Kana kwanci za ka yi, kana tafiya za ka yi, duk yadda ka samu kanka za ka yi, ba shi da wani wahala. Na 21, annahu garasul janna, cewa istighfari dashe ne a cikin aljanna. Don manzo Allah ya ce wanda yake yin sa za a masa dashen wato itatuwa a cikin gidan aljanna. Wannan itatuwan na istighfari ne, ba wai na ita aljannan ne da aka tanada maka ba, a'a an yi maka su ne dan yawaita istighfarin ka. Na 22, yughni al-qalba wa yasuddu hajata, yana sa wadatar zuci, yana kuma toshe wasu bukatu. Akwai mutanen da sun shagaltu da yin istighfar sai ya zamanto cewa hatta su tsaya su roƙi Allah wasu bukatunsu ba sa iya. Kawai shi ko da yaushe istighfarin yake da kuma zikirin Allah, ko da yaushe kawai haka yake. To sai Allah ya ce tunda ka shagaltu da haka, Bukatunka ma ba ka iya tambaya na su, to zan toshe maka ƙofofin bukatu sai in biya maka su, shikenan ba sai ka roƙa ba. Wannan gata ce a ce baka roƙa ba ma an baka, balle kuma ka buɗi baki ka roƙa. Na'am. Na 23, yajma'u ala alqalbi ma tufarriqu min iradatihi wa azumi. Wato shi istighfari idan kana yin sa, abin da kake jin ka rabu da shi a zuciya amma kana nufin samuwarsa, to sai Allah ya tattaro maka shi. Kana son abun ne, kana da son yin abu, amma saboda istighfarin da ka kama wannan abun da ya rabu da kai kana son sa, to sai Allah ya tattaro maka shi sai ya dawo maka da shi. Na 24, wa yufarriqu alaihi majtama'a min al-umumi wal ghumumi wal ahzani wal hasarat. Idan takaici da bakin ciki da asara da damuwa suka sa ka rabu da wani abu, su suka sabbaba rabuwarka da wani abu wanda kake son sa, sai ka rungumi istighfari, zan dawo maka da shi. Wancan abun da bakin ciki ne da damuwa suka sa ka rasa wannan abu, to yanzu zan dawo maka da waɗannan al'amura. Na 25, wa yufarriqu alaihi majtama'a ala harbihi min jundi shaitan. Shaitan yana da sojoji wanda kuma yakan raba su a unguwanni. Wannan hadisi annabi ya tabbatar da haka, cewa duk magidancin da ya fita daga gidansa, to shaitan yana raba ma'aikatansa. Bayan ka fita aiki sai ya zo ya ajiye wakili a gidanka. Duk kowane gida da ka sani, ba gidan da ba a yin wannan sai gidan da ake azkar, ake istighfari. Nan ne shaitan bai isa shiga ba. Don haka istighfarin ka da azkar ɗinka za su yi daidai da rundumar sojojin shaitan bai isa ba. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka kariya. Na 26, yuqarribu min al-akhirah. Istighfar yana kusanto maka da lahira, domin duk mai yin sa ya san akwai lahira kuma yana ganin ta kusa da kusa. Amma wa yubaidu min ad-dunya, yana nesanta ka kuma daga barin duniya. Wanda kuma baya yin sa, to sai zaman to yana nesanta shi daga lahira, yana kusanta shi zuwa duniya. Shi yasa yau zaka ga cewa mutane mafiya rinjaye, kowa in gari ya waye ba mai tuna cewa yayi asara. Yawanci ba a tunanin wannan, sai dai kawai na fita ban samu ba, kuma me ake ciki. Ballantana ma yanzu kowa in gari ya waye so yake ji labari. Tun daga sallar asuba madadin ka zauna kai ta istighfari kana azkar, sai gaba za ka yi wannan ba. Ana gama sallah kana tunanin shida ta yi kusa saboda akwai jin labaran Amerika. Shi kuma labarin Amerika ba dole ne ya zama gaskiya ba. Yawa labari daga Saudiya ma ba dole ne ya zama gaskiya ba, in dai ba na Alkur'ani ba ne, balle na Amerika. Ko da haka sai ka ɗauka cewa wannan ita ce. Da haka za ka ga mutum har hatta akan mashin yayi haka da rediyo, amma ba zai taɓa yi ma Alkur'ani hakan ɗin ba, ba zai taɓa yi ma wata faɗakarwa da ake hakan ɗin ba, saboda tsabar fitinuwa. Shekara kusan 20 nan baya da suka wuce, ana cewa wannan tasha tana da masu sauraro kusan miliyan 10 a nan ƙasar ba. Saboda ka san idan kuma kun lura duk lokutan kuma fiya muhimmanci sun suka kame su. Misali, annabi cewa idan kai sallar asuba ka zauna kana zikirin Allah har rana ta fito, kai sallar raka'a biyu za a baka ladan umra. To sun cinye wannan lokaci. Baka gane ba kana asara ai ko? To ya kamata yanzu ka gane cewa kana yin asara matuƙar gaske. To sa'an nan kuma in ka saba da shida, to shi kenan akwai shida da rabi ko? To shi kenan shida da rabi in ka gama akwai ina Akwai 7. To zuwa 7:30 kuma in an gama akwai ina? To 8 in an gama akwai ina? Kafin nan wannan falalar ta ƙare, na umrar ma ta ƙare, babu ita, ba kai ba alamar ta kai asara ko yawa. To kuma bayan wannan asarar za ka fito ne kai ta zage-zage kuma ka ce baka ji abin da suka faɗa ba. Tun daga nan za ka fara cewa a rabu da yan iska. Ah, to a rabu da yan iska, amma kai wani iri ne ka je ka saurari yan iska? Ba haka ake bai ba. To haka fitinar take. Dan haka ka yi amfani da lokacinka, ka yi amfani da ita domin samun falalar da ya kamata. Haka kuma idan dare ya yi ƙarfe 4 nan ma bayan sallar la'asar ne, wanda Allah ya rantsuwa da wannan lokacin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ƙarfe 4 nan kuma za ka sake komawa ina? Amerika. Shi kenan an gama. To sai ƙarfe kuma 9 ko 8 nan ma za ka sake komawa Amerika. Baka taɓa ziyartar annabi ba da yi masa salati sau 3 a wuni, amma ka je Amerika sau 3 a wuni ɗaya. Ba ka ganin ka yi asara? Ka yi magana mana. Akwai asara a ciki. Duk sun cinye waɗannan lokutan, haka kuma mutane suke ta bin su, kuma ba abin da ya ragu, kullum sai takaici da ake samu. Na 27, azzikiru ra'su shukr, wato zikirin Allah da istighfari shine ƙololuwar gode ma Allah. Fama shakara Allah man lam yazkurhu, wanda duk bai ambaci Allah bai istighfari ba, wallahi bai gode ma Allah ba. Wallahi wanda duk ya zauna bai istighfari, wallahi bai gode ma Allah ba. Cikin abin da Allah ya masa na ni'ima bai gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Na 28, akrimul khalq ala Allah man la yazalu lisanuhu raqaban min dhikrillah. Mafificin halittar Allah ko mafi girma a cikin halittar Ubangiji a wajen Allah shi ne wanda bai gushe ba harshensa yana ɗanye, wato wajen tuna Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai na 29, azzikiru yuzibu qaswatal qalb. Ambatan Allah da istighfari yana narkas da ke ƙasar zuciya. In an ce zaba shine kamar yadda in an sa dalma a wuta take narkewa, to haka istighfari yake narkar da ke ƙasar zuciya. Ashe kenan waɗanda ba sa yi za su samu ke ƙasar zukata, shi yasa sai mutum ya zamanto kamar wani zaki zaki haka, baya da tausayi, bai da rangwame, za a mutu a gabansa ko gezau, zai taka mutum, zai wulaƙanta shi, zai cuce shi, zai daki mutum, zai iya kashe rai. Wannan ai dabba ce, wannan sai dai zaki, saboda kaswatul qalb ke ƙasar zuciya. Na 30, yujibu salatallahi wa mala'ikatihi. Istighfari yana jawo lokaci ya karatu? Ni ma na yi kusan illa da yana jawo yin salatin Allah akan mutum da kuma salatin mala'iku akan mutum. Wa yastaghfiruna lillazina amanu. Ubangiji ya ce mala'iku suna neman gafara ma waɗanda suka yi imani, waɗanda suke yin istighfari da kuma yi manzo Allah salati sallallahu alaihi wasallam. Na 31, jami'ul amali ma shuri'at illa li iqamati zikrillah. Dukkan ayyuka da ka sani Allah ya tattara su ne ba don komai ba, an shar'anta su sai don su tsaya da ambatan Allah. Idan ka shiga sallah, wala zikrullahi akbar, ko fas'au ila zikrillah wa zarul bai'a. Duk ayyukan ibada da ka sani zikrullahi. Na 32 shine yuba'i Allahu azza wa jalla bizakirina mala'ikatu. Allah yana alfahari, yana tinƙahu, yana alfahari da waɗanda suke istighfari, waɗanda suke yi annabi salati sallallahu alaihi wasallama, wato mala'iku. Allah yana alfahari da waɗannan bayi da suke wannan aiki. Na 33 shi ne yas'adu si'a Istighfari yana sauƙaƙa abu mai tsanani. Duk abin da ka nema ka ga da tsanani, to ka kama istighfari. Wa yukhaffifu al-mashaq, duk abin da ya zama yana da nauyi da wahala, wa yuyassiru al-umur, yana kuma sauƙaƙa al'amura. Neman aure kake ka kasa ko an ka wahala, sa istighfari zai sauƙaƙa. Neman kuɗi kake yi, ka sa istighfari. Ilimi kake nema yayi maka wahala baka ganewa, yi ka kama istighfari zai sauƙaƙa maka al'amari. Na 34 shi ne yajlibul barakatal waqti, yana samar da albarkar lokaci, domin duk wanda ya zauna yana istighfari to lokutan sun zamanto masu albarka. Sannan sai na 20 da na 35, da zikiri ta'thirun ajibun, shi zikiri yana da tasiri na mamaki wajen samar da mai al'am, kusan kamar shi ne mahallin da ake ciki a yanzu, samar da zaman lafiya, kawar da tsoro, cire abubuwa masu tsanani, jawo abubuwa masu amfani. Istighfari yana jawa wannan. Sai na 36, sababun lin nasri alal a'da. Ka gane kana da abokin gaba, kana da wanda yake ka san ya ƙi ka, yana ƙin ka, yana gaba da kai, to ba cewa ake Allah ya masa kaza ba, kama istighfari kawai Allah zai ma maganin sa. Ba sai ka je ka same shi gaba da gaba ana ta surutu ba, a'a, kawai ka kama istighfari, Allah sai ya taimake ka akan sa, ba yadda zai yi. Na 37, sababin li quwwatil qalbi, yana sa zuciya ta ƙarfi, ta rinka caji da imani. Sai na 38, aljibalu wal kifaru tubahi wa tubashshir biman yazkurullah. Feguna da duwatsu da wasu gurare da ba sa magana, wanda ɗan adam bai san suna magana ba, su karan kansu suna maka albishir. In ka wuce kana istighfari suna albishirin ka dan aljanna. Dutse yake maka wannan albishir saboda falala da yake cikin wannan al'amari. Sai na 39, dawamu zikri fi tariq wal bait wal abd was safar wal baqa taksirun li shuhudi al abd yawm al qiyamah. Ka dawwama kana istighfari, sawa'un kan hanya, sawa'un a gidanka, sawa'un kana tafiya, sawa'un kai mazauni ne, sawa'un a guri ne, ka yawaita, domin yawaita shi a yadda kake tafiya kana yawo shine yawan iya adadin waɗanda za su maka shaida a ranar tashin alkiyama. Dan haka yanzu idan ka fito ka kama daga nan, duk waɗannan shagunan da ake ta, har masu gwanjon nan, har wannan filin bol ɗin da ka sani, in da ka wuce kana istighfari sai ya maka shaida ranar tashin alkiyama. Ya ce ya zo ya wuce yana neman gafarar ka Allah, zai maka shaida a gaban Allah. Wannan babbar falala ce, an gane yawa. Kuma har wannan kyamarar sai ta maka shaida, har wannan kyamarar, babu wani abun da za ka yi istighfari ka wuce ta kansa bai maka shaida ba ranar tashin alkiyama. Na 40 shine na ƙarshe, lizikiri min bainil a'mali lazzatun la ya'diluha ladha. Ga istighfari da ambatan Allah wani jin daɗi ne ga waɗanda Allah ya sanya musu jin daɗi a cikin zukatansu, wanda kuma babu wani daɗi da yake da kama da wannan, wato jin daɗi ne da bai da kama. An gane? Ana jiya mana lokaci ya karatu kuma mun cinye lokacinmu, tare da cewa a ƙarshe ya nuna akwai waɗanda suka fi cancantar su yawaita istighfari, su ne mata. Ƙarar manzon Allah ya fito da hadisin sa ya ce ku yawaita istighfari. Dan haka ana ganin babu wanda ya fi cancanta ya yawaita istighfari kamar mace, kuma musamman ma matar aure, don ita ne ma ta fi kowace matsala. An gane? Yawwa, annabi ya faɗi abu guda biyu ne, ya faɗi abu biyu ne kawai a kai. Ya ce tana kafirce ma zamantakewarta da mai gidanta, kuma tana da yawan la'ana, don haka ta cancanci ta yawaita istighfari. Sauran mutane duka kowa ya yawaita istighfari domin samun wannan falala. So wannan ita ce dama abin da na yi alkawari zan zo na yi, kuma Allah ya nufa na zo na yi. Saboda haka gobe ba ni da darasi, ko a FMC ko ma ina ne ba ni da darasi, saboda ina da matsaloli wadda su suka hana ni zuwa shekaran jiya ma.
Kuma a yi haƙuri. Yawa, in Allah ya sai wani sati ma haɗu insha Allah. Kuma ban ce ka tambaye ni matsaloli na ba. Yawa, kawai dai ina da matsala, kai ka ce mu Allah ya sauke shi kenan mai gaba. Yawa, Allah Ubangiji ya albarka, Allah ya tsare. اللهم صل على محمد وسلم، اللهم صل على محمد وسلم. نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.